Dama na faɗa miki. Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi.
Zan bi ka ba.
Wallahi sai kin tafi. Wuce mu tafi. Wuce.
Baka isa ka sa na bi ka ba. Babu inda zan je.
Ai ko wallahi sai kin tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba. Idan kuma ka ci gaba da takura mu, za mu raba hali da kai akan titi.
Abun kunya. Mu raba mana. Bawan Allah, yaya za ku zo kan hanya da wannan yarinya haka ku riƙa rigima?
Zuciyata, zuciyata, na baka ka karɓa. Zuciyata, kai ne ra'ayinta, ƙaunar ka na zaɓa. Zuciyata, lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na aulawa.
Na zo shi da wajenki, amma shi ba ta ishe ni ba, kin gaji da ni.
Gajiya kuma dama a ce mutum yana gajiya da yin numfashi. Ko kuwa ɗan adam na gajiya da cin abinci. Yanda kowane mutum baya gazawa, to haka ni ma ba zan taɓa gajiya da kai.
Har na ji sanyi a raina, kuma na ƙara yarda da girman son da kike min a zuciyarki ba zai misaltu ba. So shine kalmar da tafi komai daɗin faɗa da saurare, kuma shine ke haifar da zaman lafiya a kowane ƙarni. Na yarda da sanki a gare ni, yanzu ba ni da haufi ko shakka akan duk irin kulawar da zaki bani. Roƙona shine kar ki guje ni.
Ba zan guje ka ba Kamal, domin soyayyar da nake maka tamkar tafiya ce mai nisa da na fara yin ta wanda ba ta da lokacin yankewa har abada.
Tabbas na san burina zai cika matuƙar ina tare da ke. Dukkan burina bai wuce samun ki a matsayin matata uwar 'ya'yana ba. Hauwa, ina son ki fiye da zinariya.
Kamal, soyayyar da kake mun tamkar sarƙar zinare ce da ta haɗa zukatanmu. Idan har na tsinke wannan sarƙar, na san ni ko kai ba mu da ƙwarin gwiwar yin rayuwa.
Zuciyata, zuciyata, na baka ka karɓa. Zuciyata, kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata, lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciya.
Sai ka ce 'ya'yan kaji.
Wannan mutumin da kake gani, saurayina ne na bariki. Ya je ya ajiye ni a ɗaki, ni kuma na riga na ce masa na tuba, zan koma gida, sai bibiyar rayuwata yake yi.
Baba, kar ka ce ka biyo wannan yarinya, maƙaryaciya ce. Me ƙarya a nan? Kinga, zo ki wuce.
Ba zan bi ka ba.
Kai, ina za kai baka da kunya ne? Tun tafiye ki. Mari na ba inda zaka je wallahi. Maza ka tafi. An mare ka. Kai babu ƴa mace a gidanku ne? Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce zaka riƙa damƙarta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta. Me yasa kake kuta ka abin da ba sani ba? Me yasa ka bar ta tafi? Kai bari in gaya maka, ni fa na fatsa ne irin ku wanda ba sa ganin darajar mata sai dai su ɗauko su aje suna cin mutuncin su. Har abada ba na ƙaunar irin ku. Ni ma na tsani tsofaffi irin ka waɗanda ba su san darajar mutane ba, masu shiga abin da bai shafe su ba. Marin bai ishe ka ba ko? Bai ishe ni ba. Kuma wallahi in kamar sai na mare ka.
Zan je shagon ɗinki in karɓo ɗinki.
Tun kina jaririya jama'a suke ce min na haifi ƴa kyakkyawa, har kawo yanzu ba su daina faɗa min wannan maganar ba. Sannan kuma mu da muka haifi ƴaƴa kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke. Yadda ke da kyan nan, kamata a ce kullum samari tururuwa suke a ƙofar gidan nan suna zuwa neman aurenki, amma har yanzu shiru.
To Umma, ai kin san komai sai Allah ya yi.
Haka da yake ta cewa kullum.
To ni Umma, menene matsala ta a cikin wannan lamarin?
A baki ga matsalar ba? Kullum zaki fita ki kama ki zumbula hijabi a jikinki, ki ɗauko abu ki rufe fuskarki, ya za a ganki a ce ana so?
Umma kenan. Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutuncin ku.
Me wani abin kare mutunci? Kin ga wannan hijabin ki daina sa shi, ki je ki ɗauko ɗan gyale ki yafa, saboda hijabi da gyalen nan duk aikin su ɗaya.
Amma dai Umma, kin san Abba baya son a dinga sa gyale a fita.
To ina ruwanki da wani baba? Yadda yake da iko da ke, ni ma nake da iko da ke. Don haka ki je ki cire shi, namiji ne, ba zai gane miki abin da yake aibu a tare da ke ba. Ki shiga ki je ki canja kayan nan, ki cire hijabin nan, ki sa ɗan gyale ki fito.
Assalamu alaikum. Barka da aiki. Dan Allah Sani ko yana nan?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku uku bai
Sani baya.
Yayi nisa ne?
A ba jimawa zai ba, yanzu zai shi.
To ko zan iya jiran shi?
To bidiya na bismillah mana, ake iya zama.
Na gode.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba.
A'a, Malam, lafiya kake ta kallo na?
Kallon sani nake miki.
A ina?
A cikin fim ɗin A Hate Love Story.
Ban gane.
Alia Bhatt, kyakkyawar jaruma, kuna kama da ita.
Yanzu kenan kana nufin Alia Bhatt ta fi kowace macen duniya kyau?
A da kan haka nake tunani, amma a yanzu na ga wata tafi da kyau.
To na gode.
Daga cikin abubuwan sha na sanyi, wanne kike sha a kawo miki?
Ba na buƙatar komai. Na gode.
Mu kuma doka ne a shagon nan, duk baƙon da ya zo sai ya ci wani abu kuma ya sha.
To ni kuma ba a tursasa ni abin da ban yi niyya ba ko ban yi ra'ayi ba.
Gaskiya gayen nan ya mugun takura min. Na rasa ya zan yi da shi.
To ai laifinki ne. Ke ce kika ba shi fuskar da har ya raina ki.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin. Don zan ɗauki babban mataki a kansa.
Ban ga amfanin bariki da takura ba.
Wannan haka yake.
Ke. Na ɗan buƙatar ki ki tashi mu shiga ciki. To, aran ma sai ka ɗora da kan bari ɗan ka gani?
Allah ya kyauta.
Wai don Allah, yaushe ne za ka fahimce ni? Yaushe ne za ka gane irin raɗaɗin son da nake maka? Ina son ka, me yasa kai ba za ka so ni ba?
Saboda ni da ke ba mu dace ba.
Me rashin dacewa?
Kin fi kowa sanin amsar haka.
A shirye nake da na daina komai saboda kai. Kai kyakkyawa ne, kana da kyakkyawar ɗabi'a.
Ko?
Don haka shi ne ba zan taɓa daina barin bibiyar ka ba.
Zuciyata, zuciyata na baka ka karɓa. Zuciyata kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa Zuciyata na aunawa.
Zuciyata. Zuciyata ita sirrina. Zuciyata wani sirri ne, duba shi a idona.
Kamal, wai dan Allah me yasa idan na ce ka shigo daga cikin mai hira kake ƙin amincewa ne?
Haba tawan, me kike ci na baka na zuba? A duk lokacin da muka zama miji da mata ba sai kin ce in shigo ciki ba. A yanzu kuma na zo ne saboda idanu da suke kewan kyakkyawar fuskarki, kunnuwa kuma suke jin mararin jin sautin muryarki mai sanya nishaɗi a cikin zuciyata. Zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman don nuna kulawa. Kulawa ta musamman ce saboda ki, ke kuma ta musamman ce a gare ni. Don haka gani a gare ki, ki bani dukkanin irin kulawar da zuciyarki take so.
Kamal, zuciyata na son baka kulawa. Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin su tashi. Kifi na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka domin na yi rayuwar farin ciki mai ɗorewa. Don haka zan baka kulawa irin wadda ta dace da kai, masoyina.
Kalmomi uku sukan sa zuciyata ta buga cikin sauri. Kalmomi uku sukan sa ƙafata ta girgiza in kasa tsayuwa. Kalmomi uku sukan sa kaina ya girgiza. Wannan kalmomi su ne ina son ki.
Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba.
Gaskiya kana da abin dariya. Da a ce za ka daina wannan ɗinkin ka koma rubuta littafi, to da an samu kasuwa.
Allah ko?
Sosai ma.
To idan zuciyarki tana buƙatar haka, ai sai in daina ɗinkin na kuma marubucin.
Ni kuma awa.
Ki mai daraja da muhimmanci.
Kai dai da wannan surutun naka, kaga tafiya ma ni zan yi tunda na ga alamun Sanin ba shi da niyyar dawowa.
Kin faɗi gaskiya. Sani ba zai dawo yau ba. Gobe ma ba zai dawo ba. Ba lallai ba ne jibi ma ya dawo.
Amma shi ne ka zo da ni tun ɗazu a nan gurin, ka san ba zai dawo ba kuma ka ce min zai dawo?
Kin ga, akwai lokacin da kika zo gurin nan kika same ni, abokin hira nake yi. Kuma da na ce miki baya nan, kila za ki tafiye ki abinci. Shi yasa kawai ce ki zauna.
Amma gaskiya ka cika mayaudari, shi ne tun ɗazu ka bani nake ta jiran shi a nan gurin?
Ki ga mun su. Kuma wannan su ne bai dace da ni.
Ai shi ne ya fi dacewa da kai, tun daga shi ka yaudare ni da kalamanka ka zauna da ni a nan kana ta mun surutu.
Amma kuma ina baki haƙuri.
Guda ta ne maka ban haƙura ba.
Ba ki kin haƙura? In daga cikin haƙura. Samun nan.
Gaskiya ba ni da wayo.
So kike in yarda da hakan?
Idan na maka ƙarya ribar me zan samu? Gaskiya na gaya maka. Na manta ba maka godiya ba na ruwa. Na gode, gaskiya ruwan ya yi daɗi saboda ya sanyaya min zuciya. Na gode.
Kin ga kina fa yi mun fa ba daidai ba akan yarinyar. Bayan da za a in yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan ke sai abin da ranki yake so.
Wai me yasa kake son takurawa yarinyar nan dan Allah a duniyar nan?
Me abin takurawa? Kuma ƴata ce ba ƴar wani ba. Kuma ko ƴar wani ce aka bani amanarta, iya haƙƙin da Allah ya ɗora min shi zan sauke. Ya zan yi abu kice na takura mata?
To yanzu me abin aibu? Dan ta tambaye ni fita unguwa na batta. Ka san fa sai kana barin ana barin ta fa tana fita sannan za ta wani zai ganta ce yana son ya aure ta, ko ba haka ba?
Bari in gaya miki. Wallahi inda duk abu mai kyau yake baya ba da talla. Inda duk abu mai kyau yake yana zaune ake zuwa a taya. Mai rabo ya ɗauka. Dan me zaki sa yarinya ta shiga wata irin ɗabi'a wacce zaki ja min zagi nan gaba? Dan me zaki riƙa irin wannan abin?
Wa alaikum.
Ina yake? Amma dai kin san na gaya miki irin wannan yawace yawacen banzan ba na son shi ko?
Eh, na sani, kai haƙuri.
Ta wuce, Allah ya kiyaye. Kiyaye gaba.
Insha Allah, na gode.
To yaran zamani dai ba sa son takura. Amma ka ba a hankali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yana sallama da Ramla.
In ji waye?
Ni ma ban san sa ba.
Ka je ka ce tana zuwa.
Ta.
Amma fa akwai haɗari a gurin fitata mama idan Abba ya zo ya gani.
Saboda shi kaɗai ne ya haife ki ko? Ni ba ni da iko da ke.
Ba haka nake nufi ba, amma tsoro nake ji ne kai ya zo ya mun faɗa.
Allah yi min shiru shashasha kawai. Ana nuna miki annabi kina rantsa idanu. Ki je ki shirya yanzu komawa ki sallama.
Ina za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na yi mafarkin cewar mun zamto ma'aurata.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin saurara.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefe na ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Amar, zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wane irin kallo kake min. Wow! Har ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Tabarakallah. Wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
Sallama da ke ki je ki saurare shi.
Amma na yi mamakin ganin ka.
To me abin mamaki?
Gaskiya ne, na yi mamaki saboda ban yi tunanin ƙafafuwanka za su iya kawo ka ƙofar gidan.
Haka ne. Ai su ƙafafun yan aiki. Duk inda ka wula su, nan suke zuwa.
Haka ne, wannan maganar da ka faɗa haka take. To amma ya aka yi ka gane gidan nawa?
Ta yi amfani da fasahar zamani.
Me kake nufi da haka kenan?
A Google na rubuta sunan ki da adireshin ki kawai sai na gano.
Yau shugaban mayaudara. Yau kuma da irin wannan salon ka zo.
Point of correction. Ba suna na mayaudari ba. Jabir nake.
Ok. Ba sunan ka mayaudari ba, salon naka ne irin na mayaudara?
Haka da kika ce. Amma salon nawa ma ba na mayaudara ba.
To shikenan na ji. Yanzu menene yake tafe da kai?
Na biyo ki. Na karɓi abin da kika satar mu ranar a shagona.
Kar ka raina wa kanka hankali. Me na satan maka?
Babu da wata. Kin satar mu zuciya ta. Shi fa na biyo sai
Wasan yara ma kenan. Rasa me zan sata sai zuciya, zuciyar ma kuma irin taka.
Da yake ne. Kina tunanin cewa babu wata amfani da zuciya ta take?
Eh to, ba na ce ba.
To, ba dai sai mun tsaya muna dogon zance da nake ba. Ina fata kin fahimci abin da na zo da shi ko kuma in ce saƙon da ke cikin baki. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Daga ran da kika fara zuwa shago da ni, gabaki ɗaya sai zuciya ta ta sha'awa. Kuma ci na kwaɗaita da na yi rayuwar aure da ke. To sai dai ba sani ba. Ina fata ban shiga gonar wani ba.
Gaskiya ka yi karambani domin ka shigo gonar wani. Domin ina da wanda nake so.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Ki haƙuri. Na kamar ya ɓaci.
Zuciyata, zuciyata, na baka ka karɓa. Zuciyata, kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata, lamban ƙaunarka, za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama.
Zuciyata na aunawa.
My dear, ni zan shiga gida yanzu.
Na zo shira wajenki, amma shirar bata ishe ni ba, kin gaji da ni.
Gajiya kuma? Dama a ce mutum yana gajiya da yin numfashi? Ko kuwa ɗan adam na gajiya da cin abinci a kowace rana? Yanda kowane ruhi baya gazawa wajen amfani da su. To haka ni ma ba zan taɓa gajiya da kai ba.
Har na ji sanyi a raina, kuma na ƙara yarda da girman son da kike min a zuciyarki ba zai misaltu ba. So shine kalmar da tafi komai daɗin faɗa da saurare, kuma shine ke haifar da zaman lafiya a kowane ƙarni. Na yarda da sonki a gare ni, yanzu ba ni da haufi ko shakka akan duk irin kulawar da zaki bani. Roƙona shine kar ki guje ni.
Ba zan guje ka ba Kamal, domin soyayyar da nake maka tamkar tafiya ce mai nisa da na fara yin ta wanda ba ta da lokacin yankewa har abada.
Tabbas na san burina zai cika matuƙar ina tare da ke. Dukkan burina bai wuce samun ki a matsayin matata uwar 'ya'yana ba. Hauwa, ina son ki fiye da zinariya.
Kamal, soyayyar da kake mun tamkar sarƙar zinare ce da ta haɗa zukatanmu. Idan har na tsinke wannan sarƙar, na san ni ko kai ba mu da ƙwarin gwiwar yin rayuwa.
Zuciyata, zuciyata na baka ka karɓa. Zuciyata kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciya.
Malam Jabir.
Komai haka ne maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya su gogewa yake mai cuta in yayi ta ba a yi masa.
Saurayin tsayayye ne mai kyan diri tamkar kai, kuma ya ƙware gurin ɗinka wa mata kaya domin su kare tsiraicinsu. Sunansa ya fara da J sannan kuma ya ƙare da R. Bari na gani, ƙwaƙwalwarka tana ja? Shin za ka iya gano saurayin da ya sace zuciyata?
Shi wannan ɓarawa ko da ya sati ya fi ƙarfin ya faci zuciyarki. Sai da fata ki gaba ki ɗaya domin ba ƙaramin ɓarawo ba.
Kai, kai, amma wayan nan ta yi kyau. Gaskiya yaron nan yaron kirki ne. Gashi daga haɗo ku ko daɗewa ba ku ba amma ya fara miki abin arziki.
Gaskiya ne Umma, ai Jabir mutumin kirki ne, saboda ina ganin ma ya cancanta ne zaman aure da shi.
Gaskiya ko ya kamata. Amma fa ki hankali. Wannan wayar ki ɓoye ta kan mahaifinki ya gani. Kin san halin shi.
Insha Allah zan ɓoye, ai ni sai yanzu ma na tabbatar ashe Abba ni takura min ma yake yi.
Wallahi ashe kin fara ganewa.
Bayar Allah. Magana nake miki.
Wai malam me ya haka ne? Sai bi na kake ta faman yi, me kake nema ne, me kake buƙata ne?
Lafiya kalau, ni ba wani abu nake nema a wajenki. Illa dai na shaida ki ne. Ba ke ce kwanaki na cece ki hannun saurayinki ba? Ke cewa kin tuba da bariki zaki koma gida? Yanzu nan ai ba gidan mutanen arziki ba ne zaki shiga.
Ah, haka ne fa. Na yi niyan komawa gida na ga kuma ba zan iya ba, kawai na ga barikin tafi min daɗi shi yasa.
To bari in gaya miki, ki ji tsoron Allah domin wallahi wannan rayuwar ɗan ƙalilan ce. Kar ki sake ki mutu kina kan wannan layin. Ki koma gida gaban iyayenki ki kanki faɗa. Domin Allah subhanahu wata'ala ya tsine wa mutanen banza irin ka. Tsohon najadu. Okay. Dama ashe neman ta kake yi? Shi yasa ranar kace ce ta a hannuna? Munafuka?